Taro ne na musamman wanda aka shirya, aka kuma gudanar da shi a unguwar Ciromawa a nan Kano a ranar Juma'a 9 ga watan Janairu na shekarar 2026. Taron da ya gudana ƙarƙashin ƙungiyar wayar da kai ta Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ya mai da hankali ne wajen gudanar da addu'o'i, farawa da karatun Dala'ilul Khairati, daga nan kuma aka ɗora da karatun Alƙur'ani mai girma, har ma dai da gudanar da addu'o'i na musamman iri daban-daban, da kuma ya samu halartar al'ummar musulmi da damansu a ciki da wajen Kano, wanda galiban ƙadirawa mabiya Ashabul Kahfi, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, waɗanda suka bayyana cewa gudanar da tarukan addu'a irin wannan daga lokaci zuwa lokaci a irin wannan yanayi ya zame musu tilas, domin kuwa irin yadda sha'anin shari'ar shugaban nasu Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara ta ɗauki wani sabon salo, musamman ma abinda suka kira waɗanda suka ƙulla aminci da su ba tun yanzu ba sun yaudare su.
Za mu fara karɓar addu'a daga manyan malamai. Da bismillah.
To da yake dama taro ne dai na addu'a wanda kuma ya haɗar da al'ummar musulmi da manya-manyan malamai mabambanta. Bari mu fara da sauraron jawabin Malam Ashir Yakubu Kama, malami daga unguwar ta Ciromawa, wanda ya fara gudanar da jawabinsa kamar haka.
Ya hayyu hina la hayyu wa ya hayyu muhil mauti wa ya hayyu la ilaha illa anta. Ya hayyu hina la hayyu wa ya hayyu muhil mauti wa ya hayyu la ilaha illa anta. Ya hayyu hina la hayyu wa ya hayyu muhil mauti wa ya hayyu la ilaha illa anta. Ya hayyu hina la hayyu wa ya hayyu muhil mauti wa ya hayyu la ilaha illa anta. Ya hayyu hina la hayyu wa ya hayyu muhil mauti wa ya hayyu la ilaha illa anta. Ya hayyu hina la hayyu wa ya hayyu muhil mauti wa ya hayyu la ilaha illa anta. Ya hayyu hina la hayyu wa ya hayyu muhil mauti wa ya hayyu la ilaha illa anta. Ya hayyu hina la hayyu wa ya hayyu muhil mauti wa ya hayyu la ilaha illa anta. Ya hayyu hina la hayyu wa ya hayyu muhil mauti wa ya hayyu la ilaha illa anta. Ya hayyu hina la hayyu wa ya hayyu muhil mauti wa ya hayyu la ilaha illa anta. Ya hayyu hina la hayyu wa ya hayyu muhil mauti wa ya hayyu la ilaha illa anta. Ya hayyu hina la hayyu wa ya hayyu muhil mauti wa ya hayyu la ilaha illa anta. Salati 10 ga annabi. Wala suna da wala alihi wasallam, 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 Allah la suna da wala suna da wala. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Yayin da shi kuwa mai jawabi na gaba, Sharif Munzali Idris unguwar Sharifai, ya sake jaddada cewa babban aikin da ke gaban al'ummar musulmi shine a nacewa addu'a.
وبسرعة استغاثات نسألك يا الله يا الله. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake matafiya, Allah ka taimake shugaban tabarkin tsira da alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Allah kada ka mu da kanmu, Allah ka gaban mu da tunanin, Allah kai mana ɗauki. Allah, mun kai marhalar da muke tambaye kan me shine nasarar Ubangiji. Allah, wannan sunnan bayin ka ce tsarkaka. Allah, mun kai wannan majal. Allah, muna neman yaushe ne nasarar taimakon naka. Allah ka taimake mu kamar yadda ka taimake bayin ka sahabbai lokacin da suka koka. Allah ka barkar mana da malamin dan alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi.
Shi kuwa Sheikh Malam Muntaru Sauran Ɗinki ya ƙara jaddada cewa duk wani al'amari da rintsi da ya tsanani a rayuwar ɗan adam babu maganinsa da ya wuce addu'a. Amma fa a jajirce ya zamana almajiran shehin malamin Malam Abdul-Jabbar Nasir Kabara sun nuna masa halacci.
Mu makale, mu nace, mu jajirce ba dare ba rana, mu yi ta ɗaiɗaiku, mu yi ta a tare, mutum ya yi ta shi da iyalansa, shi da mai ɗakinsa da yaransa, ko su nawa ne. Sannan mu zo mu yi waje, mu ta yi ba adadi ba iyaka, ba tare da haddi ba. Kar mu damu da cewa sai mun tara wani abu da za mu bayar, wannan ya zama da baibayi wajen yin addu'a. Abu na biyu, wannan maganar da muka yi ta ƙuri'a ɗin nan ba abun wasa ba ne, ba abun wasa ba ne. Mu zama wayayyu kamar yadda ake faɗa.
Kar mu damu da masu haushi da aka jefo su a cikin wannan tafiyar, suna magana, suna cewa suna da'awar tafiyar, amma suna yaƙar tafiyar. Duk yadda za a yi a haɗa kai sun ƙi. Ina kwantar da hankalinmu, ina tabbatar mana waɗanda duk suke wannan layin mutane ne wanda dama siyayyu ne, an siye su su yi wannan aikin. Don haka ku daina ɗaukar cewa za su karkato a daidaitu ai wannan aiki. Ba ribar su ce malamin nan ya fita ba, ribar su ya zauna. In ya zauna akwai abubuwan da suke amfana. Don haka kar mu damu wani ya ba da haɗin kai, wani bai bayar ba. Allah muka dosa, mu ta wannan addu'ar ko mu shirya ƙuri'an nan tamu. Wannan abin guda biyu da insha Allahu mu riƙe su, su ne za su kai mu gaci. Allah ka dafa mana, Allah ka agaza mana. Abinda duk malamai suka roƙa, ya Ubangiji, ga mun gurfana a gaban ƙofar ka, muna neman Allah ka albarkar Annabi Muhammadu, dan ƴaƴan ɗakin su tsarkaka, dan sahabbansu masu girma, dan bayan ka nagari, jagadu na alheri. Allah ka amsa mana duka abubuwan da malaman nan suka roƙa. Allah kar ka bar ƙwaya ɗaya tak sai ka amsa mana abinda suka nemi. Allah ka kawar mana, ka ije mana. Allah ka ije mana. Bi hurmati nabiyyika Muhammadin. Ya rabbana bi Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha. Ya rabbana bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi ba'liha wa ibnayhima as-sibtayn a'lam al-huda. Farrij bi fadlika ya ilahi karbana. Irham bi fadlika ya ilahi ضعفنا. يسر بفضلك يا إلهي رزقنا يا خير من مد الأنام له يدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mafi akasari dai jawaban malaman sun fi karkata ne kan abin da suka kira an nuna musu wariya da kuma rashin alkawari tsakaninsu da gwamnatin Kano tun bayan abin da suka kira waƙi'ar da ta faɗa wa malamin nasu. Amma abin mamaki, duk da gwamnatin Kano ta halin yanzu ta san abin da ya faru, ta yi mursisi ta ƙi cewa komai. Don haka ne ma ga mutane irin su Sheikh Malam Auwalu Hamisu Unguwar Daɓai ke cewa lokaci yayi da ilahirin al'ummar ta Ƙadirawa 'yan Ashabul Kahfi za su tabbata sun tanadi ƙuri'unsu domin dai yin abin da ya dace.
Allah ya biya bukatun. Wannan tawassuli da muka yi da Alƙur'ani, Ubangiji, dan tsarkin Alƙur'ani ka biya mana bukatun. Allah ka biya mana bukatun. Dukkanin wanda yake da hannu a cikin cutar da mu, Allah muna kawo ƙara zuwa gare ka. Waɗanda suke yaudarar mu, Ubangiji Allah kai mana maganin su. Waɗanda suke cikin mu suke wa maƙiyan mu aiki, Ubangiji Allah ka ganar da su idan da rabon shiriya a tare da su. Idan kuma ba za su gane ba, Allah kai mana maganin sharrin su. Kuma ina kira ga al'ummar Ashabul Kahfi kan wannan hali da muke ciki, kar a manta da wannan gwamnatin tamu ta Kano wajen shigar da ita a irin addu'o'in da muke yi. Don magana ta gaskiya, gwamnati ce wacce da mu aka zaɓe ta amma ta yaudare mu. Da mu aka zaɓe ta amma ta yaudare mu. Dukkan wani ɗan Ashabul Kahfi yi ɗamara ta yadda ije ijefa ƙuri'arsa, lokaci zai zo ije ijanye ƙuri'arsa. Duk abin da za a yi mata mun yi, dukkan uzuri mun yi, dukkan biyayya mun yi, amma abin da ya bayyana a gare mu shine kiyayya ce tsakanin gwamnanmu da shehu. Kiyayya ce kawai, ba wani abu. Me yasa na faɗa haka? A maulidin bana da aka yi, mataimakin gwamna ya fito da kansa a maulidin Sankwai na Malam Bazu, yake cewa sun san abin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar siyasa ce ta sa aka yi wannan abu. To in dai har mai daraja ta biyu a Kano zai iya faɗar wannan, to wannan ya tabbatar da gwamnatin Kano cike take da sanin irin abin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar. Idan kuma abin da ya faɗa ɗin nan haka ne, to daga wannan lokaci da ya faɗa, a ƙa'ida ta addini.
Da ta zamanance haramun ne a gare su su ƙara riƙe shi da rabin awa, tunda ta bayyana da kanku kun ce zaluntar sa aka yi. To sai gashi kuma kun maye gurbin masu zaluntar, kuna yin zalunci. To Ubangiji Allah ka yi mana maganin su. Kuma 'yan Ashabul Kahfi, addu'o'i da muke yi dare da rana, lalle kada mu dinga mantawa da su, mu sa sa ciki. Kuma addu'o'in mu sun fara, Ubangiji ya fara nuna mana amsawar buƙata. Don ko ba komai, wannan gauza tuntube da aka yi, wanda ba farce za a ce a cire ba, dan yatsan gaba ɗaya aka gutsire. Allah, muna godiya da irin wannan kyauta da kai mana, ko muna godiya da amsa addu'o'in da kake mana. Ubangiji, ba ma nufin kowa da sharri. Allah, wanda duk suke nufin mu da sharri, ka mayar musu da kayan su kansu. Masu makami ne na mulki ko masu masarauta ne, malamai ne ko masu kuɗi ne, yan kuci ba mu ne, Allah, dukka muna kawo ƙarar kowa da zuwa gare ka. Allah, yadda ba mu da nufin mu cutar da wani, wanda duk ya tashi kan cutar da mu, Ubangiji ka sa ya raina kansa, ka shagaltar da shi da abin da zai shagala da shi ya manta da mu a rayuwa. Shugaban namu, Allah ka fito masa, Allah ka fito mana da shi. Allah, ka sani abin zalunta ne. Ban taɓa ganin wani mutum da aka yi wa irin abin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar ba. Duk duniya ta sani, duk wanda ya san Malam Abdul Jabbar ya sani da kariyar Annabi ya san shi, da kariyar Annabi ya san shi tun yana ƙaraminsa da wannan ya taso. To wannan wani irin zalunci ne mai kare abu yau a zo a duniya a ce shi ne wanda yake zagin wani abu? Yau ko ba a ɗaura Malam Abdul Jabbari ba, ba sharrin da za a yi masa a rayuwa da kai wannan. Duk wanda ya san shi ya san rayuwarsa ya tafi da ita cikin hidimar Annabi Muhammadu. Amma a yau a garin Kano aka haɗu da wanda ake kira malamai da sarakuna da gwamnati, aka ce an masa haka. To Ubangiji, muna kawo ƙara ta wannan al'amarin da aka yi. Mun san Ubangiji ba ka kyala addu'ar wanda aka zalunta. Ubangiji, ka sani an zalunce mu. A sakamakon wannan al'amari, da yawa daga 'yan Ashabul Kahfi wasu sun rasa rayukansu, waɗansu matan sun zama zaurawa, waɗansu masu abin yi sun zama sun komo ba su da abin yi, an kore su daga wuraren ayyukansu. To Allah, gaba ɗaya wannan zaluncin mun dunkule muna kawo kuka a gare ka. Allah, kai ne mai iya ɗaukar fansa. Mu kawo kuka ne namu, Ubangiji, amsawa na gare ka. Allah, ka amsa mana. Wanda kuma duk ya zo wannan addu'a, shi ma yana da buƙatunsa tsakaninsa da Allah, Allah ka biya masa. Kowannen mu da abin da yake damunsa a rayuwa, Allah ka ɗauke masa. Allah, ka yi wa iyayenmu albarka, ka saka musu da alheri. Allah, ka ji kan waɗanda suka gabata, waɗanda muke raye da su da mu da su, Allah ka samu wanye lafiya. Zuri'ar mu, Ubangiji Allah, ka shirya mana ita, Allah ka yi mata albarka. Allah, muna ƙara kawo kuka na halin da ƙasar nan tamu take ciki, Allah ka kawo mana ɗauki. Ubangiji, muna ƙara kawo kuka, ka ga yadda Turawan yamma suka zubo kamboransu zuwa gare mu. Ubangiji Allah, ba za mu iya ba, raunana ne mu. Muna tawassali da alfarmar Annabi Muhammadu, muna kamun kafa da 'ya'yan ɗakinsa, Allah ka yi mana maganin su. Da shugabannin da suke gayyato su zuwa gare mu zo su cutar da mu, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka tserar da addinin mu, Allah ka tserar da imanin mu, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka taimaka mana. A ba zan cika yan uwa da surutu ba, ga malamai sun zo, Malam Sani, a ci gaba da addu'a, Allah ya amsa.
Malam Munzali Isa Ciromawa shine jami'in hulɗa da jama'a na wannan ƙungiya, ya bayyana cewa kira ne dai a halin yanzu ga al'ummar Kafawa da su dage su kuma karkaɗe ƙuri'unsu, domin dai lokaci ne na zaɓe ke karatowa, domin su yi abin da ya dace. Yana mai sake kokawa da cewar al'amari ne dai aka yi musu irin na cin amana.
Kwamiti namu mai albarka, kuma ina kira da duk ɗan Ashabul Kahfi Da duk wani group na Ashabul Kahfi ko kuma wani kwamiti ko wata zawiya rawiya ta Kafawa, ya kamata mu san me muke yi. A takaicen takaicewa, maganar da zan yi, Malam Awalu da sauran malamai sun yi bayani akan wannan gwamnati. To ba abin da ya kamata mu ɗauka irin salo na addu'a, sannan mu nuna musu mun san me muke yi. Mu ne muka zaɓe su, muka yi da jikinmu har Allah ya sa aka cimma wannan nasara. Abin da muka yi musu, ko 'yan jam'iyyar su ba su yi musu ba. Muka jajirce da addu'a da yi da jiki da fito na fito, amma suka zalunce mu. Ba abin da za mu fara ce musu, Allah ya isa. Kuma sun san addu'a, domin lokacin da ruwa ya ciyo su ake neman ƙwace musu mulki, addu'a suka koma suna yi unguwa unguwa, area area, ana musu dariya, ana cewa ya ɗan Kwankwasiya ne suke addu'a. To don haka mun ɗauki wannan salo na addu'a bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Za mu nuna musu mu 'ya'yan halak ne, muna da yawa, mazanmu da matanmu. Yadda muke halacci muka kafa wannan gwamnati, insha Allah sai mun da ita bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shine ɗan takaitaccen abin da zan ce, amma abin da muka yi musu, Allah ya isa. Kuma yanzu sun gani, ai sun ga addu'a, kuma yanzu muka fara musu. Wallahi yanzu Allah ya tarwatsa su, sun dara, kowanne a jikinsa yana jin jiki a cikinsu, kuma sun sani ba irin gudunmuwar da ban ba su ba. Ni nan har barin jihata ne, har appointment letter aka bani, na bar jihata na je ne wa na yi aiki, har yanzu akwai sunana a cikin tafiyar. To Allah ya isa, Allah ya bi mana haƙƙin yawa. Wassalamu alaikum.
Daga bisani su ma kaɗan daga waɗanda suka samu halartar taron addu'ar a unguwar ta Ciromawa a nan Kano sun sake jaddada cewa iyarai da ajali za su ci gaba da gudanar da addu'o'i na musamman domin dai fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo malamin ɗauki.
مئراج أن تجعلنا من همنا الذي نزل بنا فرجا قريبا، وأن تقضي حوائجنا وحوائج المحتاجين كلها برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين آمين آمين.
Malam a zo a sa mana baki a addu'a. Malam Ashiru. A zo a sa baki a addu'a.
وناصرا اللهم قاعد على أعدائه وشتت اللهم شملهم وأمرهم وفرق جمعهم وأقلب تدبيرهم وقلب أبصارهم وألبس ونكسرهم ودمر أعمالهم أمامهم وانزع أقدامهم وغير أفكارهم وأبيانهم واشغلهم بأقوالهم وأنفسهم وأعنهم بسواء
آمين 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 آمين.
اللهم لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. يا مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين عليهم ودمرهم تدميرا وتدبيرهم تدبيرا واجعلهم هباء منثورا. آمين آمين يا الله يا الله.
Ya zama ɗan zamaninsa, kuma makami Allah ya danka shi a hannunmu. So illa kawai watakila rashin sanin yadda za mu sarrafa makamin shi yasa makamin yake zama mana kamar ba shi da amfani.
Amma kamar yadda babban malam ya faɗa, lallai ƙuri'armu ita ce makaminmu, ita ce makaminmu. Saboda haka lallai ya zama wajibi duk wani wanda yake masoyin malam, kai ba masoyin malam ba, duk mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to ya tanaji ƙuri'arsa. Ai ba cewa za a yi da mu aka zaɓi wannan gwamnatin da, a'a, mu muka zaɓe ta, mu ne muka zaɓe ta, kuma mu ɗin yawan namu ya kai mu iya canja ta. Ya zama wajibi duk mutumin da yake ya kai ya zaɓe, da wanda yake da ita da wanda ba ita da sabanta, idan lokaci ya yi, to ƙuri'ar mu ta malam ce. Mu zama a waye, waye zai ma cika mana alƙawari, to shi za mu ba wa ƙuri'a.
Sabi Yakubu Abubakar, Ciromawa Ƙofar. Makasudin wannan taro namu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, addu'a saiful mu'min. An kulle mana malami zulman wa udwanan shekara sama da 5. Mun tsaya, mun jajirce, mun yi ƙuri'a, mun zaɓi gwamnati, mun tabbatar da ita, gwamnatin kuma ta ƙi mana abin da muke so. Domin san ba mu ta taruwa muke gaya wa Allah, Allah inda ya mana maganin wancan gwamnatin, Allah ya mana maganin wannan, kuma ya fito mana da gwamnati, ya fito mana da shehin mu Sheikh Malam Jabbar Nasir Kabara lafiya daga hannun waɗannan azzalumai. Mu a tafiyar Malam Jabbar ba tashin hankali, ba hasuma. Don haka muke roƙon Allah maɗaukakin sarki da makarantunmu da masallatanmu, Ubangiji Allah ya ɗaukan mana fansa akan wannan zalunci da aka yi mana. Wannan shine makasudin addu'o'inmu, kuma muna kira ga dukkan ƴan uwanmu mu ci gaba da ɗaga tafukanmu, mu kife tafukanmu akan duk wani azzalimi. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen sa, Allah ya wargaza mana azzalimi. Ai kowa ya san mu tafiyan mu ta Shehu Malam Abdul ba a taɓa kama shi da kes na wata rigima ko zanga-zanga. A'a, mu mutane ne 'yan ƙasa na gari, kuma bayan Allah na gari, wanda duk inda ka gan mu a cikin ambatan Allah muke da karatun Alkur'ani da koyo da koyarwa. Da haka mu ba a koya mana tashin hankali ba, ba a koya mana abin da ya danganci tashin hankali ba. Da haka kullum mu roƙon Allah muke garinmu da ƙasarmu ya zauna lafiya. Duk kuma wanda zai zo mana tashin hankali, Allah ya mana maganinsa. Wannan zalunci da aka yi mana kuma mun tabbatar muna da yaƙinin Allah baya barin zalunci, kuma zai ɗaukan mana fansa.
Naziru Mansur daga unguwar Zagi. To, da farko abin da zan fara da shi godiya ga Allah shine alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda dukkan lamarin da ya taso ma ya fi ƙarfinka, kake ganin baka da mafita a cikinsa, ka miƙa shi ga Ubangiji, Allah ya baka tasarrufin ka tsaye da zuciyarka a ƙofar Ubangiji, to ba ɗan gata sama da kai. Don haka shi yasa na buɗe da wannan kalma ta alhamdulillah. Wannan yanayi da muka tsinci kanmu na ɗaliban Sheikh Malam Abdul Jabbar na kunci, na ɓacin rai, na yanayi dai marar daɗi, da mu da malamin namu gaba ɗaya ba ma cikin yanayi mai daɗi. To muka ga mun bi duk wata hanya da za mu bi da muke ganin za a kawo mana ɗauki, to mun kasa samu. To sai muka ga ashe kuskuren da muka yi ma gaba ɗaya mantawa muka yi da ƙofar da za mu zo a share mana hawaye. Shine muka tara wannan taro, aka yi addu'a, aka yi saukar Qur'ani, aka yi saukar dala'ilu, aka ci da mutane abinci da zumma Allah ya karɓi wannan ibada tamu, ya share mana hawayenmu. Kuma mun tuba bisa kuskuren da muka yi na baya na tafiya gun wani neman taimako ba gunsa ba. To yanzu mun dawo ƙofar Ubangiji, a gare shi muke, ba mu da mafaka, ba mu da ƙofa, ba mu da kowa in ba shi ba. Shi muke nema ya yaye mana wannan damuwa da muke ciki, ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana taimakonsa.
Idris Isa Koko. Makasudin taron mu, malamin mu da yake a tsare tsawon shekara 4 ya yi appeal, wannan gwamnati ta yi ko in kula da wannan appeal, duk da mun ji kiraye-kiraye da kwamishinan shari'a yi cewa duk shari'a da take a ajiye za a ɗago ta a san matsayinta. To amma mun ga wannan al'amari ya sha ruwa akan namu malamin. Dalilin da ya sa kenan muka yi kira da mu zo mu addu'a, saboda ƙudurin malamin mu ba zanga-zanga, ba tashin hankali, ba wani cin mutunci, shine mu haɗu mu taimaka masa da addu'a, kuma mu tanadi ƙuri'an mu. Mu kuma da muke mabiyansa za mu tanadi ƙuri'an mu. Waccan gwamnatin abin da ta yi mana kenan wanda ba mu ji daɗi ba, muka canja ta da ƙuri'a da addu'a. Wannan gwamnatin ma idan muka ga bata taimakawa wajen ɗago shari'ar malamin mu ba, an yi masa adalci, to za mu ci gaba da wannan addu'o'i, za mu ci gaba da wannan addu'o'i, kuma za mu zuba ƙuri'an mu kamar yadda muka zuba wancan karan. Wannan shine a matakin da muka ɗauka, amma ba wani cin mutunci, ba ta da hankali, ba zanga-zanga. Tafiyan malamin mu ba wani zanga-zanga, ba rigima.